Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Kwanciya rigingine ga mata masu ciki na jawo haihuwar ɗa ba rai. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. An shawarci mata su dinga kwanciyar kaikace a lokacin da cikinsu ya kai wata 6, domin hakan zai taimaka wajen hana haihuwar ɗa ba rai. Wani nazari da aka yi a kan mata sama da guda 1000 ya gano cewa akwai ƙaruwar haɗari ga mace ta dinga kwanciya a rigingine yayin da cikinta ya shiga wata 6. Nazarin ya duba ne a kan mata masu ciki guda 291 da suka haifi 'ya'ya ba rai da kuma mata 735 da suke haifar jariransu a raye. Masu binciken sun ce yanayin kwanciyar da mata suke yi idan za su yi bacci shi ya fi matuƙar muhimmanci, kuma kada su damu idan suka gansu a rigingine yayin da suka farka. Kusan ɗaya daga cikin mata masu ciki guda 225 a Birtaniya sukan haifi 'ya'ya ba rai, kuma nazarin ya ƙididdige cewa kusan jarirai 130 za a ceto a shekara idan mata masu ciki suna kwanciya da gefe ɗaya. Ko tashi daga bacci a rigingine na da matsala. Farfesa Alexander Hazel, darakta ne a cibiyar Tommy da ke nazari kan haifar yara ba rai a asibitin St Mary da ke Manchester, wanda kuma shi ne ya jagoranci binciken, na baiwa mata masu ciki shawara a kan su dinga kwanciya da gefe ɗaya idan za su kwanta, ko da kuwa da rana ne. Abin da ba a so shi ne mata masu ciki su farka a rigingine kuma su yi tsammanin wani abu mara kyau ka iya samun jaririnsu. Tambayar da muka yi ita ce, takamaimai wace irin kwanciya ce mutane suke yi idan za su yi bacci? Kuma shi ne abu mai mahimmanci idan mutum yana ɗaukar lokaci mai tsawo a irin wannan kwanciyar fiye da yadda za ka iya yi a kowane ɓangare. Abubuwan da ya kamata ki yi idan za ka yi bacci: ki saka filo ɗaya ko sama da haka a gefen bayanki don ya taimaka miki yin bacci ta gefe ɗaya. Idan kuma kin tashi cikin dare, ki duba yanayin kwanciyar taki sannan ki koma baccinki ta ɗaya gefen. Ki tabbatar da cewa kowane lokaci za ki yi bacci to ki kwanta ta ɓangare maimakon rigingine, ko da rana ko da daddare. Idan kin tashi a rigingine da daddare, kar ki damu kawai, ki juya gefe ɗaya ki ci gaba da baccinki. Sai dai nazarin bai gano wani bambanci tsakanin kwanciya a gefen dama ko a hagu ba. Masu binciken ba za su iya cewa komai game da dalilin da ya sa ake samun ƙaruwar haifar yara ba rai ba, sai dai akwai wasu bayanai da dama da aka tattara da suke nuna cewa a lokacin da mace mai ciki take kwanciya a rigingine, nauyin jariri da na mahaifa na haɗuwa su takura jini, inda hakan kuma kan haddasa wa jariri toshewar jinin da yake zagayawa da kuma iskar da yake samu. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Allah ya datar da mu, amin.